Najeriya a hannun delegate.
Delegate wasu tsirarin mutane da suke fitowa daga lunguna da saƙon ƙasar nan.
Su zaɓar wa al'umma shugaban da zai mulke su.
Dukkanin ɗan ƙasa wanda ya kwana ya tashi a Najeriya, matuƙar in har shekarunsa sun isa zaɓe, idanuwansa yana kan delegate.
To ku sani ya ku delegate, nauyin miliyoyin al'ummar Najeriya yana wuyan.
Babban ƙalubalen da yake gare ku, shin wa za ku zaɓa mana?
Ku sani duk wanda kuka zaɓa ya zo wa al'umma rashin daidai.
Zaɓin ku shi ya cutar da wannan al'ummar.
Allah ma ba zai basu ba. Delegate, lokaci yayi da ya kamata ku duba cancanta ku zaɓa al'umma shugaba na gari.
Inganci shine abin dubawa.
Rayuwarmu da ta miliyoyin al'umma ta ta'allaka ne kacokan akan ɗan takarar da za ku zaɓo mana.
Ku guji zaɓen tumun dare.
A irin wannan lokaci na matsin tattalin arziki da tashe-tashen hankula,
Al'amura sun rikice, sun sayo salo.
Rashin tabbas da zaman ɗarɗar.
Muna buƙatar shugaba adali wanda zai dawo da Najeriya kan daidai.
Shugaban da zai dawo da al'umman Najeriya cikin hayyacinsu.
Wane ne wannan?
Shine Usman Babajo na kowa.
Wane ne Usman Babajo na kowa?
Profesa Yemi Osinbajo mana.
Usman Babajo na kowa.
Usman Babajo na kowa.
Usman Babajo na kowa.
Shine amsa da yarda Allah.
Usman Babajo na kowa ya zo da ayyukan ceto al'ummar Najeriya.
Har guda 9.
Profesa Yemi Osinbajo idan har aka ba shi dama zai samar da tsaro ta hanyoyin zamani.
Osinbajo ya yi alkawari zai mai da hankalinsa wajen samar da tattalin arziki mai inganci.
Ta yadda harkokin kasuwancinmu za su haɓaka ya kuma janyo hankulan masu zuba jari.
Osinbajo yana da hikima da basira da zai iya fitar da miliyoyin mutane daga cikin baƙin talauci.
Ta hanyar inganta wutar lantarki da manyan tituna na mota da na jirgin ƙasa.
Usman Babajo na kowa ya yi alkawarin farfaɗo da harkokin shari'a don samun adalci ga kowa, ba cuta ba cutarwa.
Noma tushen arziki. Mun daɗe muna bin hanyar noma tsohon yayi.
Osinbajo zai ɗora mu akan hanyar noma na zamani don inganta amfanin gona da samar da iri mai inganci.
Ya yi alkawarin dawo da doka da oda akan kowane ɗan Najeriya.
Yayin da ilimi ke ƙara shiga cikin duhu, jami'o'i suke a rufe, irin sa Osinbajo ake nema don farfaɗo da ingantaccen ilimi da kuma ɗora shi akan saiti.
Osinbajo na kowa zai samar da hanyoyin samar da aikin yi na fasahar zamani.
Idan aka ba Osinbajo dama zai dawo da martabar jihohi da ta ƙananan hukumomi don a tabbatar sun yi al'umma aiki.
Haske ya bayyana.
Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don gina sabuwar Najeriya.
Ta inda bambancin addini da ƙabilanci zai zama zaren da zai ɗaure mu kuri guda. Ku sani idan har muna son zaman lafiya sai mun ɗauki Najeriya ita ce mafificin abin da muke so a cikin zuciyarmu.
Mu girmama addinan juna, mu daina bari ƙabilanci yana tasiri a zukatanmu wajen rusa zamantakewarmu.
Najeriya ta kowa ce, Osinbajo ta kowa ne.